A bidiyon mu na yau za mu duba ga yadda bitcoins yake a yau. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Ga wanda kasance sabi ne su a harkan kasuwancin cryptocurrency, ta yadda za su siya, yadda za su siyar, za su iya mana magana ta wannan number da ke sama. Ga wanda suke da ra'ayin shiga class namu na koyar da cryptocurrency. Ga wanda ya kasance kuma wato sun iya siya da siyarwa, muna koyar da wato yadda za ka iya technical analysis, yadda za ka iya gane me kasuwa za ta yi. Idan muka duba, za mu ga menene technical analysis. Wato technical analysis wata hanya ce wacce za ka yi amfani da ita domin gane me kasuwar crypto za ta yi ko kuma me coins zai, shin coins sun zai ɗaga ne ko kuma coins sun zai faɗi ne. So ga duk wanda yake da ra'ayin shiga wannan class namu na koyar da cryptocurrency ko kuma koyar da technical analysis, mutum zai iya mana magana ta wannan number da ke sama. Kamar da a farkon magana ta nace, a wannan bidiyo namu za mu yi bayani ne kan yanayin yadda market ɗin wato bitcoins take a yau. Idan muka duba, za mu ga wato bitcoin shi uwa ne kuma shi uba ne a kasuwancin cryptocurrency, saɓanin kasuwancin forex. Wato a kasuwanci na cryptocurrency ya ta'allaka ne akan coins ɗin bitcoins. Idan ya kasance an samu wato bullish, ma'ana an samu ɗagawar kasuwar bitcoins, hakan zai saka kowane coins kaga shi ma iya ɗagawa. Haka idan kuma aka samu faɗuwar kasuwar bitcoins, hakan zai sa mu ga wato bitcoins ya karye. Da haka za mu ga yawancin kowaɗanne coins suka sun karye. Wasu na tambayan cewa za su ga bitcoins ya karye, sannan kuma su ga sauran coins suka sun karye. So me ke janyo haka? Abin da ke janyo haka a nan wurin shine, da kamar yadda muka faɗa a magana na farko, bitcoins uba ne. Da haka duk yawanci coins suka da mutum zai ga an ƙirƙira, yawanci akan amfani da shortcut na bitcoins ne. So da haka bitcoins idan ya riga ya ɗaga, za mu ga mai coins ya ɗaga. Haka in ya faɗi, za mu ga wato coins ya faɗi. A idan muka duba a yau, za mu ga wato kasuwan bitcoin, za mu ga wato BTC ya riga da ya karye, ko kuma in ce wato sai karyewa yake. Idan muka duba, za mu ga bitcoin, za mu ga ya riga da ya zubo tun daga all time high da ya kafa, tun daga wato sabon all time high da ya kafa, ina nufin wato dala 69,000. Za mu ga tun daga wani lokacin wato kasuwan zubewa take, ma'ana bitcoins ɗin yana karyewa ƙasa ne. So da haka idan muka duba nan gurin shine, mutane dama na cewa a kasuwan bitcoins za ta ɗaga ko kuma a kasuwa za ta ɗaga. So za mu kuma kasuwan har yanzu ba ta ɗaga ba. Idan muka duba, ko ga wanda suke bibiyar mu a cikin groups namu da muke suna YT Crypto, za mu ga kamar da aka yi analysis a baya, wato bitcoin bacin ya riga da ya karye, ya dawo dala 50,000, dala 48,000. A harsashe da masana technical analysis aka yi shine bitcoin zai sake karyewa ne daga dala 50,000 da yake, ko dala 48,000, zai zubo ya dawo wato dala 29,000. Inda a wannan lokacin da ake tunanin bitcoin zai samu wato strong support daga dala, in ya lashi dala 29,000 zuwa dala 28,000, a nan zai samu strong support da zai kasance market ɗin ta koma ta yi breaking ɗin wannan all time high ɗin, ta kafa wato sabon all time high. Idan muka duba, za mu ga bitcoin ya zubo sai da ya dawo wato dala 32,000, inda daga dala 32,000 a mutane dama ke cewa wato kasuwan ta kusa, an kusa samun bullish, ba don kuma ba, duba da yanayin yadda kasuwar ta zubo. Wasu ɗansu masana technical analysis na cewa idan ta dala 31,000, wasu can ta dala 32,000, za a samu wato bullish. So market ta dala 32,000, a nan kuma ta sake komawa sai da ta kai dala 45,000. Daga dala 45,000 ne still ta sake zubowa, ta sake dawowa wato dala 34,000 da wani abu. Wanda idan muka duba, za mu ga a nan gurin ma har yanzu dai ba a samu a market ta zo inda ake so ta zo ba, ma'ana dala 29,000 zuwa dala 28,000. Inda daga dala 34,000 ne da ta ɗaga ta sake komawa dala 44,000. Daga nan ne kuma market ɗin ta dawo ta rinka wasa a wajen dala 36,000, 37. A yanzu magana da nake, market ɗin ta riga ta dawo inda ake tunanin za a samu wato strong support da zai kasance market ɗin za ta juya ta yi breaking ɗin a all time high da ta kafa, ta buɗe kuma sabon all time high. Inda market da ta dawo kuma ta yi respecting ɗin wannan dala 29,000, ta sake kuma respecting dala 28,000. A wani lokacin market ɗin kuma bata juya ba sai da ta danna ta kai wato dala 26,000. Daga dala 26,000 ne inda market ɗin ta sake ɗagawa. Daga nan kuma bayan ta sake ɗaga daga wato wannan guri na dala 26,000, daga nan ne market ɗin ta sake ɗaga sai ta koma dala 31,000 da wani abu, kusan 32,000.
So daga nan ne kuma dai still market ɗin ta sake zubowa har zuwa wannan lokaci da nake magana. Idan muka duba market, sai da ta sake dawowa a yau, za mu ga market ta dawo nawa? Sai da ta dawo dala 22,000. Inda in ba manta ba, ga wanda suke bibiyar mu a cikin wato group namu na YT Crypto, a baya mun yi bayan ganin cewa market ɗin, duba da mun ga, ko kuma ce duba da masana technical analysis sun yi duba da market ɗin ta lashi 29,000, ta lashi 28,000, inda ana ake tunanin za a samu strong bullish, kuma market ɗin bata koma ba, wanda har ta lashi dala 26,000. The same thing, market ɗin dai bata dai koma ba. Hakan ya saka ake tunanin wannan gurin ba shine support ɗin da market ɗin za ta nema ba. Da masana suka sake harsashen cewa market ɗin kafin ta sake samun wani support sai ta koma dala 19,000 zuwa dala 17,000 ko kuma zuwa 16,000 in ba ta samu support a area nan ba, ko ma ƙasa da haka. Wanda idan muka duba yanzu zamu ga wato Bitcoin ya riga da ya dawo dala 22,000, wanda a harsashe da ake gaskiya market ɗin na still har yanzu za ta iya sake dropping, za ta ci gaba da wato sake sauka ne daga wannan dala 22,600 da ta dawo, wanda zamu ga yanzu ta yi recovering, ta komo dala 23,700. So hakan ke nunawa cewa market ɗin akwai yiwuwar sai ta koma wato dala 19,000 da wani abu, inda a nan irin ake za ta samu support. Idan 19,000 bai riƙe ta ba, za ta iya zuwa 17,000. Idan bai riƙe ta ba, za ta iya zuwa ga 16,000. Idan wannan gurin bai riƙe ta ba, so market za ta iya lasan mai dala 11,000, wanda nan gurin ma da akwai wani support. Wanda duk dai mai hakan yake nuna mana? Hakan ke nuna mana cewa wato market ɗin har yanzu bata samu inda take nema ba, sai ta kai wa'innan guraren. So amma abin lura a nan gurin shine zamu ga lokacin da market ta dawo wato dala 26,000 nan, wato zamu ga a yanayin kasuwar ta riga da ta yi crash. Abubuwa da dama zamu ga coins suka dama sun riga da sun karye, sun yi raga-raga. So da haka ga mutanen da suke bibiyan wannan kasuwanci namu da crypto, yana da kyau mutum a ce yana da ƙoƙari yana samun ilimin abin domin ta yadda zai iya bambance waɗansu abubuwan da kansa. So da haka dai kamar yadda dai ake masana technical analysis suke harsashe a wannan market har yanzu za ta ci gaba da dropping, za ta ci gaba da sauka ne, amma saukan ba a ce ga lokacin da za ta gama sauka ta je wannan gurin da ake tunani ba, wai dala 19,000 ko 17 ko 16 ko kuma dala 11,000. To ba a san wani lokaci za ta je ba, kamar yadda daga dala 29,000 nan da 28,000 da ake tunani ta zo, kafin ta zo sai da ta ɗebi watanni. So da haka wannan ba tabbatar da wani lokaci za ta zo ba, sai dai ana tunanin market ɗin sai ta zo wannan area, a nan za ta iya samun support da kuma za ta juya. A shawaran da ni YT Crypto nake ba mu a nan gurin shine, ga wanda ya kasance shi ɗan crypto ne, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka ci gaba da tanadar USDT ka. Ka tanadi USDT, ka sai USDT ka, ka ajiye, ka sai duk lokacin da kana da wani canji kana siyan USDT kana ajiyewa. So idan ka ce sai market ta dawo wannan gurin zaka siya, to USDT ma zaka tada ita mai ta riga da ta yi tsada. So da haka wanda ke da hali zai rinka siyan dala iya ajiyewa, iya siyan dala iya ajiyewa. Da zarar market ta riga da ta dawo da wannan area dala 19,000 nan, mutum zai iya shiga da wani percentage in case ko da market in ta samu support a gurin ta ɗaga. So dama ka riga da ka ɗan yi siyayya kaɗan. Idan wannan gun bai riƙe ta ba, ta sake ƙasa, still zaka ɗan ƙara sa mata wani abu kaɗan. So kafin a ga a wani guri za ta iya samun support. Idan market ɗin ya kasance kuma sai ta kai wato dala 11,000, wanda a wannan gurin kuma gaskiya za a samu mai rushewar coins suka da dama. Wasu project ɗin zai kasance za su mutu murus, sun tafi kenan har abada, saboda karyewar nata ya riga da mai crash ɗin market ɗin ya riga da yayi yawa, wanda hakan zai saka wasu coins suka dama mai kasance sun karye. Idan muka duba ko a daidai wannan lokaci, coins suka dama sun riga da sun rurrushe, sun samu matsala. Idan muka duba, ɗauki misali da wannan coins ɗin mai suna Luna, za mu ga shi ma mai da lafiya lau yake tafiya, amma za mu ga shi ma yanzu gashi an riga an samu crash, jama'a da dama sun tafka babbar asara, da kuma still sun ƙara mai da wancan Luna ya koma Luna Classic, yanzu kuma sun sake dawo da wannan Luna. So idan muka duba yawanci abin da ke kawo irin wannan, zamu ga mai yawanci karyewan kasuwa shi ke janyo irin wannan, kaga a coins suka suna karyewa. So idan kasuwa tana yin ƙasa, dole za a rinƙa samun mai matsalar wasu coins ba za su iya juyawa ba, za su iya kaiwa ba. So da haka idan ga ba ma fata idan aka ce market ɗin sai ta kai wani dala area 11,000 da ake tunani, ko a yes, tunda shine dai ƙasa da ake tunani, dala 11,000 ko ma ƙasa da haka, so dole zai kasance market ɗin za ta sake samun crash sosai. To market BTC yana dala 32,000, daga 32 ya dawo a dala 28,000, 26. Mu duba irin lalacewar da coins suka yi. So ina kuma za a ce hakan ma dala 23,000 yanzu da take bugawa, a ce a sake shafce wajen kusan 50% babu. So dole za mu ga me coins suka dama za su riga su lalace sosai. Ba kuma hakan ke nuna maka cewa wai kasuwar ta riga ta mutu ba ne, ko kuma a kasuwar crypto zai kasance ta tashi ba ne. A'a, the same thing, idan dai har ka samu project masu kyau a wannan lokacin kai siyayya, so a wannan lokacin duk da aka ce market ta ɗaga kuma mutum zai samu alkhairi ita sosai. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mu gode.